Ni abin da nake so in bawa Kawu Sumaila shawara shine, duk wani abu da yake tunani ya shirya na rigima da tsarin Kwankwasiya, ya daɗe bai fara shi ba. Tsarin Kwankwasiya yana bin Kawu Sumaila bashi, ko ya so ko bai so ba. Wannan jan hulai ya sa, wannan jan hulai ya shigo inuwarta, ya shigo cikin wannan tsarin, yau ya hau kujerar da yake ganin ya taka ya ƙoshi, yana da kwamitin man fetur, yana da kwamitin wasanni, yana da kwamitin kaza, har yana iya fitowa yana kallon jagororin, yana nuna musu yatsa, har yana iya ganin cewa ya yi sabbin abokai a APC ta ƙasa da skill, wanda yana ganin yanzu zai iya yin wani abu.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da
Ibrahim Azam Sanata, SSA Public Affairs na mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
To me ake tafa da shi, SS?
Muna wa Allah godiya bisa ga nasara da mai girma gwamna ya samu a matsayinsa na gwamna da ya bawa harkar ilimi muhimmanci a faɗin tarayyar Najeriya gaba ɗaya na wannan shekara da muke ciki, kamar yadda jaridar Leadership ta bashi. Babu shakka tarihin Kano ba zai gushe ba yana tuna mai girma gwamna da gudunmawarsa a ɓangaren ilimi, duba da abin da ya a ɗan takaitaccen lokacin da Allah ya bashi. Idan ka duba tarihin dimokuraɗiyya, mulkin Kano 1979, tsohon gwamna marigayi Abubakar Rimi, Allah ji kansa da gafara, ya zo ya samu ɗalibai a makarantun Kano mutum 5,000 ne kawai, ya ringa sa 20% na budget a harkar ilimi. A sanda ya bar ofis a 1981, sai da ya kasance akwai ɗalibai 90,000 a Kano. Kaga ya ƙara mutum 85,000. Lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zo a 1999, bayan sojoji sun gama kwamacala, shine mutumin da ya zo da sabon tsari a harkar education na ba da ilimi kyauta, na ba da tallafin karatu, na ba da abinci ga 'yan makaranta da ba su uniform. Wannan tsarin nasa ya ƙara raya harkar education a jihar Kano, wanda har UNICEF a duniya ta ɗauki wannan salon nasa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga, gwamnatin tarayya ta shiga na maganar ba da tallafi ga ɗalibai. Bayan ya tafi, Malam Ibrahim Shekarau da ya zo ya ba da shi ma gudunmuwa irin tasa a ɓangaren ƙara wa malamai albashi, ba su kuɗin gero, ba su kuɗin kaza. Ilimi ya shiga uku ne a lokacin mulkin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje.
Amma ba ka ganin har yanzu akwai sauran rina a kaba, inda mutane ma suke tambaya wai me aka duba wajen ba da wannan lambar yabo, duba da
Zan gaya maka abin da aka duba.
Makarantu na karkara har yanzu suna fama da rashin malamai, rashin matsuguni, rashin ajujuwa, kayan koyo da koyarwa duk babu a makarantun.
Idan baka san inda aka fito ba, za ka san inda aka dusa ba. Wanda muka gada a mulki ya zo ya mai da filayen makarantu wata mayanka da ake fitar da shaguna da gidaje. Ya zo ya datse albashin makarantu malamai, sai da ya kasance harkar kurin ma ba a sha'awarta. Sanda Injiniya Abba Kabiru su ya zo, ɗalibai da muka samu kaɗai suna zaune a ƙasa, sai da muka samu ɗalibai 4,700,000. Abinda muka fara yi shine mun ƙaddamar da dokar ta ɓaci harkar ilimi. Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai da ya ba da izini a gina ajujuwa guda 1,000 a cikin shekara guda. Muka ƙaddamar da uniform kyauta ga duk wani ɗalibi na firamare da yake jihar Kano, tare da ba da littattafai, tare da ba da jakunkuna. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya duba malaman SUBEB wanda suke ta kuka na maganar ƙarin albashinsu, na maganar ci gaban da suka samu a sha'anin koyarwa, an ƙyaye musu ƙari, sai da muka samu miliyan 300 a wannan fagen. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya samu wasu malamai da ake musu yan BESDA mutum 5,632, muka ɗauki su aiki nan take. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu makarantu da Ganduje ya rufe wai da sunan abin da ya kira rashin tsaro na boarding, gaba ɗaya makarantun nan aka buɗe su. Muka sami SSA SI makarantun Arabiya a jihar Kano wanda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya kirkiro su, Ganduje ya watsi da su, muka buɗe su a gabaki ɗaya 44 local government. Muka samu makarantun tsangaya a ƙaramar hukumar Kiru da Tsanyawa Da Nasarawa da Kibiya, sai da wannan makarantar suka dawo aiki. Muka zo maganar tertiary institution, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauki malamai academic da non academic mutum 1,000. Wannan abin da ya yi harkar ilimi da education ita ce ta sa Donald Duke, sanda ya zo garin nan a ran da aka kaddamar da dokar ta ɓaci, ya ce, "This is the reverse of education, not only in Kano but in the northern part of the country." Abinda Injiniya Abba Kabiru Yusuf kamar wata naƙuda ya yi ta ilimi, ba wai a jihar Kano kaɗai ba, wannan abin ya shafi gabaki ɗaya arewacin Najeriya. Allon bangon 'yan jam'iyyar APC, Remi Tinubu, sai da ta ba da littafi exercise guda 110,000, ta ce a raba wa ɗalibai. Wannan abin da Injiniya Abba Kabiru su yayi wani abu ne wanda kowa ya aminta da shi, wanda ido ya gan shi, kunne ya ji shi, kuma duniya ta shaida. Don haka wannan abin da ya harkar education ya gada ne gurin jagora uban tafiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma sannan wannan gwaninta da wannan yabo da ya samu wata lambar yabo ce da ta shafi dukkanin arewacin Najeriya, ba iya Kano ba gabaki ɗaya.
Ta yaya wannan lambar yabo da ya samu za ta amfanar da al'ummar jihar Kano, musamman ma ganin an ƙara bunƙasa wannan fanni na ilimi?
A shine abin da na gaya maka, idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo, na baka tarihin Rimi a 1997 yana sa 20%, amma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana sa 36% a ɓangaren ilimi. Da haka tun da aka kirkiri Kano ba taɓa ba abinda ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a sa a ɓangaren ilimi, sai da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haura masa. Da irin wannan ne nake tausayin duk wani mutum da yake adawa da wannan tsarin na Kwankwasiya, nake ganin wauta da rashin dabara da hikima ta siyasa da jayayya da abin da Allah ya yi. A ce mutum irin wannan kamile na tsatse mai kishin al'umma yana irin wannan ci gaban wanda mutane suna tawa daga Neja Delta suna magana cewa abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya abu ne da ya shafi ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Jaridu suna fitowa, ƙasashen duniya suna yabansa, amma kai kana Kano kana wannan tsarin, amma kana tunanin wai an maka laifi, kana tunanin kana da bakin ai magana, har kana iya fitowa kana gaya
Su wancan da kake magana ai daga nesa suke gano abun, ba su ba sa ganin abun a kusa. Su wannan da kake magana ai su sun san menene, sun sanya abun yake, sun san ko yadda tsarin yake.
Kawai shi ɗabi'a ɗan adam, musamman wanda ka samu a yunwace a siyasa, a duk sanda ya ƙoshi, to ka ji tsoron duk kar kai tsammanin cewa za ka samu wani abin yabo daga gare shi. Misali yanzu Kawu Sumaila da ake ta magana sa kwanan nan, ni abin da nake so in bawa Kawu Sumaila shawara shine duk wani abu da yake tunani ya shirya na rigima da tsarin Kwankwasiya, ya daɗe bai fara shi ba. Tsarin Kwankwasiya yana bin Kawu Sumaila bashi, ko ya so ko bai so ba. Wannan jan hulai ya sa, wannan jan hulai ya shigo inuwarta, ya shigo cikin wannan tsarin, yau ya hau kujerar da yake ganin ya taka ya ƙoshi, yana da kwamitin man fetur, yana da kwamitin wasanni, yana da kwamitin kaza, har yana iya fitowa yana kallon jagororin, yana nuna musu yatsa, har yana iya ganin cewa ya yi sabbin abokai a APC ta ƙasa da skill, wanda yana ganin yanzu zai iya yin wani abu. Ina so in gaya masa cewa ya sani, ai yana kwatanta harkar ilimi, har yana zama yanayin abin da yake kira tafsiri. Ya san amana, ya san alƙawari. Duk wata inuwa da zai ji yanzu akwai bashi na 'yan Kwankwasiya a tattare da shi, domin jam'iyyar mu ya zo da mu yayi tarayya, muka yi masa wahala ya zama abin da ya zama. Ya amfanar da mutanen da suka yi masa wahala, ya sauke nauyin da ake kansa kafin shekarar rigimar ta zo. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wani mutum a yau a tarayyar Najeriya ko a faɗin Kano da zai ce zai nuna masa yatsa a siyasa. Babu irin daren da jemage bai gani ba. In baka san tarihin siyasar Kano ba, tsaya in gaya maka. Tun daga 1993 zuwa 1983, Malam Aminu Kano shi Allah ya ara wa siyasar Kano, ya ringa juya ta kamar waina a tanda. Tun daga 1994 zuwa mutuwar Sabo Bakin Zuwo, shi Allah ya ba wannan damar. Daga 1983 zuwa shekarar 2011, marigayi Abubakar Rimi shine yake da wannan damar. Tun da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo a matsayin dawo dawo har zuwa yau, shi Allah ya ara wa siyasar Kano. Ya ɗauki carbi daga hannun dama ya mai da shi hannun hagu, shi ya fi mai sauƙi gurin canja gwamna ko naɗa gwamna ko sauƙi gwamna. Ko kana son Kwankwaso ko baka son Kwankwaso, Allah ne ya ara masa wannan damar. Duk mutumin da yake ganin yanzu ya ƙoshi ya zo ya tara, yake ganin zai iya rigima, Allah ya kai mu lokacin. Ga fili ga
da kai an baka.
Musamman ma idan muka kalli yadda kai zamantakewa tare da Baffa Bichi, da Baffa Bichi ya tafi kai kuma ka tafi, sannan kuma yadda kuka yi zamantakewa da Kawu Sumaila, yanzu gashi kana magana Kawu Sumaila har yanzu kuna bin sa bashi. Wai me yasa duk baka bi waɗannan mutanen naka ba?
To ai wataƙila baka da tarihin siyasa ta isa kake wannan maganar. Ban taɓa wata mu'amala da Kawu Sumaila ba a siyasa illa wannan mu'amala ta mu ta Kwankwasiya. Kuma abin da nake so in gaya maka shine, duk mutumin da yake tunanin zai iya rigima da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, lokaci ne Allah ya ara masa. Kana son Kwankwaso, baka son Kwankwaso, ga fili ga mai doki. Amma shi Kawu ya sani cewa nauyinsa da amana 'yan Kwankwasiya tana kansa. Yau zaman da yake a Senate, amfanin da kujerar Barau Jibrin ta wa 'yan Kwankwasiya ta Kawu Sumaila ba ta yi mana ba, domin Barau Jibrin yana wankar wasu daga cikin mutanenmu, su ma suna wankarsa, ka fahimta? Sannan duk lokacin da suka je suka wanko Barau Jibrin, mutum yana iya samo jarinsa, daga ƙarshe ya ce ya dawo Kwankwasiya. Kaga ko ba kuma zaka iya cewa mutanen mu sun amfana da Barau Jibrin. Amma Kawu Sumaila, mu 'yan Kwankwasiya, idan ya ganka da jar hula ma gani yake tamkar ya ga wani abu daban. Sannan duk irin maganganun da yake bibiyan mu da jagororin mu da shi, ba mu zo mun ce ba mu kwangila a kwamitin aiki ba, ba mu zo mun ce ya samu a kwamitin sa na wasanni ba, ba mu zo mun ce ya ɗauko constituency project ɗinsa ya ba wani daga cikin mutanen mu ba. Amma kulli yaumin maganganu yake kudindinuwa, lokaci bayan lokaci yana sakin su. Ya gaya maka, shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Duk abin da kawai yake ji ya tara ya samu a sabgar nan, ya daɗe bai fara rigima ba. Amma mu a Kwankwasiya, ina so in gaya maka abin da Rufa'i Sani Hanga mana na amana, na dattijantaka, na tsayawa akan wannan layin ya ishe mu. Yau Rufa'i ya zamto sanata ba wanda yake wakiltar Kano Central ba ma, sanata ne wanda yake wakiltar gabaki ɗaya duk wani ɗan Kwankwasiya da yake duniya. Duk wata buƙata da ɗan Kwankwasiya yake da ita, Rufa'i ya zamto inuwa wadda 'yan Kwankwasiya suke zuwa gunta suke hutawa. Ya zamto sanata guda ɗaya da 'yan Kwankwasiya suke kallonsa suke huce takaici. Da haka duk mutumin da yake tunanin zai rigima da tsarin nan, ya daɗe bai fara.